أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على النبي مصطفى صلى الله عليه وسلم. Masu kallo da sauraronmu a cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, a wannan lokaci na azumin Ramadan mai albarka, wanda kuma muke kawo muku manyan malumanmu domin su karantar da mu abubuwa da zai zamanto cewa mun samu shirya, mun samu rahama zuwa ga tsira ranar tashin alkiyama. Yau ma mun yi nasarar samun ɗaya daga cikin manyan malumanmu, duk da ayyuka da yake gabansu, jagororinmu na wannan ƙasa da wannan jiha tamu mai albarka, wanda yake gashi yanzu a cikin wannan ɗaki na shirye-shiryenmu, wato Professor Sheikh Abdulrahman Lawal Adam, wanda kuma ɗaya ne daga cikin jagororinmu na Council of Ulama, wanda babban malami ne a wannan jami'a tamu ta Jos, ya shigo wannan wuri. Akramakumullahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Alhamdulillah, na san duk wanda ya ji wannan murya ya san ba bako murya ba ce a cikin wannan tasha da kuma wurare na darussa da karantarwa da ake mana a wurare daban-daban na jagorancin al'umma. To kamar yadda aka sani, wato malam suna karantar da mu, yau za mu ji abin da malam zai karantar da mu akan abubuwan da ya shafi wannan wata mai albarka. Akramakumullahu, tambayar mu ta farko ita ce, wato muna so malam ya karantar da mu mahimmancin halartar mata wurin da ake yin karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Allah ya taimaki malam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Thumma amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barka da azumi, barka da hali da ake ciki na rahama. Watan azumi wata ne na rahama, wata ne na gafara, kuma wata ne na jin kai, kuma wata ne wanda ke ɗauke da wani dare wanda daren yana da darajar da ya fi dare 1000. Wannan dama tattaunawa akan mace da tafsiri. Ai alhamdulillah, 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 ya kamata mu ƙara yi wa Allah godiya na rahamar da Allah ya fitar mana na gidajen TV irin wa'annan. Rahama da Allah ya fitar mana na kaset-kaset. Rahama da Allah ya fitar mana na gidajen rediyo daban-daban. Rahama da Allah ya fitar mana na abin nan CD, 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 wanda yake ɗauke da karatuttuka daban-daban wanda ba za su ƙirgu ba. Mata da yawa suna yin asara, musamman a watan Ramadana, yayin da yake mata za ta naɗe, za ta ƙunshe, ita hankalinta kaɗai ya za ta yi maganan abincin sahur, ya za ta yi maganan abincin buɗe baki, hankalinta a nan ya tsaya. Alhalin mazaje, Allah ya kawo rahama na fitowar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Allah ya fi wa Sheikh Ismail Idris da malumansa da duk wanda suka biyo baya, sa'annan da khalifan shi na farko Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. An wayar da al'umma da safe da asuba ga tafsiri ana yi, maza na ji. Da yamma ga tafsiri ana yi, maza na ji. Da daddare ga tafsiri ana yi, maza na ji. So mai gidanki da safe in ya fita ana tafsiri zai tsaya ya ji. Mai gidanki yamma ta yi zai je ya ji tafsiri. Mai gidanki dare ya yi zai je ya ji tafsiri. To ke kuma fa, a ina ke kika saurari tafsirin? Kuma wata na ƙur'ani, wata a san me Allah ya ce, yaya ɗabi'ar da za ki yi.
Ke kawai kin yarda ɗabi'a ki kicin, kicin, kicin. Wannan ba ɗabi'a ce ta mata magabata ba, ba haka aka yi ba. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ba haka ne tsari ba. To Allah ya fito da rahama ga makarantun mata. Yanzu sai a tambaye ki, shin saboda Allah kina zuwa makarantu da Allah ya fitar da su na mata? Kina zuwa? A yanzu an tambaye ki karatunki ina ya kai? In yanzu an tambaye ki a ce to ga ƙur'ani, kin riƙe wannan ƙur'ani? Eh, to mu nemo sura wacce tafi gajarta a sura, mu ce mu ɗau Suratul Kausar, inna a'tayna kal kautsar. Shin ke kin san me take nufi? Za ki iya fassara inna a'tayna kal kautsar? Ko mu ɗau Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, za ki iya fassarawa? Sai a ce kuma gashi kufa al'umman musulmai watan azumi gaba ɗaya ana yin tafsiri, amma ke yanzu ƙur'ani da yake hannunki baki san fassarar inna a tsaina kalkausar ba. Ƙur'anin da yake hannunki yake gabanki baki ya fassarar ƙul huwallahu ba. Kina zuwa kuwa? Ba kya zuwa? A ce to duk ma mu ajiye wannan. Ina ayoyin ƙur'ani da suka yi magana akan watan azumi? Karanta mana ayan da ya kawo cewa a yi azumi. I mana bayani a watan Ramadan akan a shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadan da aka saukar da azumin. Kuma i mana bayani akan aya da take bayani akan a abin nan, ya yi wallazina ya kuwa inda kuka yi iman, an faralta muku ku yi azumi watan Ramadan. Ina ayat take? Ina ma'ananta? A ina ayat take? Me fasararta? Amma ke kuma a ce yau ke musulma ce, a ce a ƙirga, a ce yau shekaran ki 30, 40, 50, sai ka samu wacce da ta ce ita fa shekaranta ya kai 60 a duniya. Kuma kina azumi? Ta ce wallahi na fi shekara 40 na azumi. A ce ya yi kyau. To karanta mana ayar da ta ce a yi azumi. Ina hadisin da ya ce a yi azumi? Duk baki sani ba. Kuma da duk wannan ɗaukaka da rufin asiri da Allah ya kawo, malamai sun cika duniya, kuma ga TV a gabanki, ga rediyo a gabanki, ga handset a gabanki, ga waƙoƙi duk gaba ɗaya kina sauraro. To a nan lokaci ya yi da kowace mace za ta iya cewa a mu yi fa karatun ta natsu. A ina ne ake yin tafsirin na mata? Ina ne ake yi nema in je? A rediyo sai ki duba duk gidajen rediyon nan, tun daga nan a ce na Filato, Rediyo Kaduna, duk inda ake, a ina ne ake tafsirin Ƙur'ani? Ya za ki ji? Kaset kaset na tafsiran ya za ki ji? TV gashi nan ana sa tafsiri, ya za ki ji? Ba ƙaramar asara ba ce mata ta zauna a yau a ce watan Ramadan, a ce an zo an soma 1 ga wata, a ce yau Ramadan ya kai 29 ga wata. Kai ma a wajenka mai gida za ka yi kuskure in baka tambaye ta cewa a watan nan, a tafsirin nan da aka yi kwana 27 ana yin tafsirin nan, don Allah me kika sani? Za ki iya tuno aya ɗaya tal wanda aka fassara, kuma me aka ce, kuma me amfaninta, kuma kin iya aiki da ita, kuma kin koya wa 'ya'yanmu ya za su yi? Kai ma ka yi laifi idan baka nemo haka a wajenta ba, da kama kuma cutar da ita kenan. So kai ka takura ta ne kawai, ya da ta yi ta yi kunu da kosai da alale, ya za ta yi kawai ta yi abincin sahur, ya za ta yi kawai ta yi abincin da za a buɗe baki. Amma baka yadda ta waye ba, baka yadda a wayar da ita ba, ita kuma bata bi hanyar wayarwan ba. Kuma duk wa'azin da malaman nan ke yi, ita tana zaune shiru. Wannan babu shakka ba ma matan ba, mazaje a gidaje, ya za ku yi ku wayar da matayenku?
da 'ya'yayenku mata. Lalle ne wajibi, ba wai ya dace ba, wajibi ne a wurinki ki tsaya a watan Ramadan ɗin nan, wace aya kika iya ganowa kin karu, wace aya kika ce a rayuwata bana an fassara inna a tsayina kalkausar, so duk inda na ji inna a tsayina kalkausar na san fassararta. An fassara ƙulhuwallahu, duk inda na ji na san ma'anan ƙulhuwallahu. An fassara mana an ce ai Allah ya yi umarni an wajabta muku yin azumi, ai ayat tana suratul baqara ce, ayat tana sura a aya ta kaza ce, kuma ga kaza, kuma ga yanda ake yi. In an zo an tambaye ki, to yaya ake ɗaukan ma azumin, yaya ake yin azumin, kuma yaya mai azumi ya kamata ya siffanta, a ce duk kin samu wannan. Ta ina da ki samu? A ɗaki a ƙunshe? Eh, a ɗaki, amma a zaune a'a. Ina kaset kaset, ina wa'azi da ake yi a TV, ina wa'azi da ake yi a rediyo, where were you? A ina kike jiya? Baki ɗauki wa'annan ba. Saboda haka ke da zarar uwa ta yadda za ta iya, to magana ta ƙare, 'ya'yanta za su biyo baya ne. In mun ɗauki muka koma tarihi, duk manya-manyan nan su Imamu Maliki su waye-waye, za su soma cewa ai sun soma koyan karatu ne a jikin iyayensu mata. Iyaye mata ke soma koyarwa, su suke soma koya musu. Za ga babban mutum an zo a ɗauko tarihi sai ce ai gyatumashi ce ta soma koya mai karatun Ƙur'ani, ita ta haddatar da shi kaza. Zai ce ai gyatumashi ce ta koya masa sallah, gyatumarsa ce ta koya masa yaya azumi, gyatumarsa ce ta koya masa. To idan a tarihinmu haka ya fita, to me yasa mu a yau za mu wayu gari ke kin zo kin harɗe a zaune ana tafsirin ke baki saurara ba, an kawo kaset ke baki saurara ba, gashi na an kawo hatta ma a handset ki buɗe ki ji ke baki ji ba. An zo an ce to ke yanzu za ki iya ba da labari? Inda za a tambaye ki a ce kina jin labarai, za ki ce ina ji. Sai a ce Voice of America da safe ƙarfe nawa ne? Za ki ce kaza ne. BBC ƙarfe nawa ne? A Jamus ƙarfe nawa ne? To a ce a watan azumi ba za ki iya ƙirga cewa malam wane yana yin tafsiri waje kaza ne, malam wane ƙarfe kaza. In mun duba, in mun murtuka Irshad TV za mu ji kaza, in mun murtuka wannan TV za mu ji kaza, in mun buɗe rediyo kaza lokaci kaza malam wane. Duk ya kamata a ce matanmu kuna ɗauke da wa'annan. Allah kaɗai ya san irin ilimin da za ki tara in kin yadda kin ɗau wannan shawarar. In kin abin nan, duk wata wacce ka san malama malama ce, in kin tambaye ta ana sauraron TV za ta ce eh, za ta iya miki bayani. In ki rediyo Kaduna lokaci kaza, rediyo kaza lokaci kaza, da yawa fa za ki ga cewa ta san da ce in a Bauchi ne rediyo lokaci kaza ne, in waje kaza ne rediyo lokaci kaza ne, sannan a zo TV ne gashi nan lokaci kaza ne. Wajibi ne a ce kowa a cikinku azumin na shigowa kin dukufa kina yi, kin dukufa kina sauraro. Wallahi ran jajiberan an zo za ki iya ba da labari. Za a iya tambayan ki me kika samu, za ki ce na amfana da kaza, na amfana da kaza. Sannan mai gidan ke ce to me kika koya ma yaranki, ‘ya'yanki ya kika gwada musu? To lallai kowa a ciki mu tuba ga Allah, wancan zama da muke ba ma wani aiki mu canja shi. Don Allah ki yi wa Allah, ki taimaki kanki, ki taimaki 'ya'yanki, wallahi ki taimaki ɗan da yana cikinki ma bai fito ba, in ya zo ya yadda uwar shi wayayya ce, uwar shi ta san addini. Amma in shi ɗan da kanshi zai ce, in ya zo ya ce ai mama ba ta san komai ba, abu ya lalace. A wannan ci gaban da Allah ya kawo, yaro ya yadda maman shi wai jahila ce. Wallahi ba mu da dalilin jahilci fa a yau, ko ɗaya ba mu da hanyar da za mu ce mu jahilai na yau da wannan dama da Allah ya ba mu. Very close, a ce ga Irshad ta ishe ki, duk ki ce duk tafsirin da suke sawa gashi kin saura, ki ji na wane, ki ji na wane, ki ji na wane, wallahi kin amfana. So lallai a miƙe, Kar mu zauna mu abin nan. Ni ina da matan, ban yadda wai mu basu haka ba, dole su tsaya a saurara kaza, a saurara kaza. Wannan ya haifar da za mu yi tafsirin na mata, muna yi. In muka yi tafsirin, an zo an yi, na ce musu to ga ina da shawara. Ce me shawarar? Ku mata za ku zauna ba za ku saurari fassarar Ƙur'ani ba sai a watan azumi kaɗai za ku zo ku ji. To ga tambaya, mazajenku su ma haka suke sai watan azumi? Wajen wa'azi sai watan azumi? Amma ku sai kwana 27 da abaku. Na ce to bari mu haɗa mu nema shugabanni mu ce bayan ce ne mu Sheikh Sani ya ce tafsirin nan fa kuskure ne, ni a wurina a ce sai watan azumi zalla kwana 27, in ya ƙare sai a ce to sai baɗi sai an yi wata 11. Wannan bai yi ba. Ce a taimaka ko da a wata sau ɗaya. Alhamdulillahi, Allah ya saka musu da alheri. To muka wadatu duk wata za mu zo mu zauna, a zo a ce a yi tafsirin, a yi muhadara. Za ga irin wayewa da aka yi, zai baka mamaki irin wayewan da ake samu. Matan an zo kuma an wayar da matan suna ƙara karatu. Za a iya tada wata ma a ce ta yi bayani, sai baka mamaki in an ce wata ta tashi ta fassara wata aya, za ka sha mamaki. To wannan lalle kada don Allah ku yadda ku zauna a ce duk rahaman nan ta Ramadan ta wuce ke kina zaune a ce ke baki san komai ba, kuma baki iya komai ba, kuma ga damar da zaki kama kuma kin watsar. Don Allah kada a yi haka. Mu tuba, jiya mun yi kuskure amma yau mu gyara. Duk yayin da kai kuskure ka gane kai kuskure, to ilimi ya zo. Da abin da kika ajiye jiya da baki ba, yau ba za ki sake barin minti ɗaya ta tafi ba. Ga mutuwa ta sako mu a gaba, an jima kaɗan mutuwa ta zo. To in mutuwar ta zo, ke me kika tara, me kika yi? Ai da kunya ma a ce kina da 'ya'ya biyar ko shida, amma a ce yaro ko ɗaya ba za ki iya koya mishi, zo zauna in koya maka Fatiha, zauna in koya maka yadda ake sallah. Yayi ruku ki ce ba haka ake ruku ba, zauna ga yadda ake. Yayi sujjada ce ai da kunya ma yakki ba za ki ce mata zo ki mun bayani akan al'ada, kwana nawa kike yi, kuma ya yake zuwa, kuma ya ake yi, kuma in kin gama ya kike tsarki.
Malam, ita da yarta ta
Ita da kamata ta koya mata, ita ya kamata ta koya mata. Duk sahabbai mata su suke koya wa 'ya'yansu mata. Magabata duka, tabi'ai da waye, duk su ne ke koya wa 'ya'yansu mata. Kai hatta yanda za ta kwanta a yi jima'i da ita, magabata mata su suke koya wa 'ya'yansu.
Malamai ana gani kamar akwai kunya.
Aha, ina magana kunya a shari'a, ina magana kunya a addini? Ba zai yiwu ba. Ai ba kunya ba ne nan, hauka ne. In kika ce ba za ki koya miki yarki ya za ta yi ta ja hankalin mijinta ba, kika batta ta je, to ta je gata, sai ya auro wata, ya auro wata, sai ya auri wayayya wacce aka wayar da ita. In aka je, ke da kanki ke kika sa yakki ta zama bora. Domin me? Ita ta je ta dunkume, wai ita mace ce, tana tunanin tana da al'aura. To ya za a yi al'auran ki ja hankalin shi biyu al'auran? Ke ce za ki koya mata yadda za ta yi, ke ce za ki koya mata ga yadda fa za ki ado, ga yadda fa za ki kwalliya, ga yadda za ki kalmomi, ga irin yadda za ki masa fari hankalin shi karkato wajen ki. Amma in kika batta a haka, in ta je sai ta samu wata. Shi yasa muka samu damuwoyi da yawa. Za a samu wata, in an zo ita kabila ce, dalili ya yi tayo auren, musulma ce, in ta zo sai a ce kawai a kama zargi wai ya karkata wajenta. Wallahi ba karkata ya yi ba, ita ce take da abin da za ta ja hankalin shi. Alhali kuma yarki da kika aurar ta fi karfinta 100%. A ofishi na a wajen sulhu a JNI an zo rikici, an zo wai magana, an zo a rikici. Mutum yana da matan shi guda biyu, sai ya auro ta uku. Da ya auro ta ukun, ita tana da wani, ita mai yare ce, Ta zo da wannan wayewar kaza, duk musulmai ne, musulma ce. Kawai sai rikici, wai yana so ya karkata, ya ce a'a ga kaza, ana so kaza. Abu dai ya kaure har rikici ya zo ofis. An ce ya na ce to yanzu ba sai mai magana Allah da annabi ba? Ce eh. Ita uwar gida tana ya zai mata iskanci, ce a'a wannan iskanci zagi ne, karki faɗi wannan. Ta ce malam tun bai da kokobo tun kaza. Na ce ba haka ba ne, a yi magana kaza kaza. To wajen a fito da maganganun, to wannan topic da muke yi shi ya fito. Cewa yaya? Ya ce ka gani wannan da ta zo ta fi su tausayi, gata ita ta zo, tabbas gata bakininmu ba ce, amma ta fi su tausayi, ta
Sauran iyalansa da da yake tare da su.
fi su daraja. Kai malam ko maganan yadda za ta ja hankalinka ne duk ta fi su. Kuma bayan da za a yi ka zo wai kana sha'awa za ka yi jima'i da ita, wai har ta tsaya, kai ma kafin kai sha'awan ita ta yi ja hankalinka ranar kwananta, kai ma dole za ka yi abin nan. Irin wankan da za ta yi da yadda za a yi, an zo ranar kwananta ne, ita an zo kanka an kara ko me duk an gama an abin nan, ita za ta fito da siffar da dole ka abin nan ɗinta. Ya ce amma ga ta uwar gidan, so nawa ba sai na roƙe ki ma kike tubewa ba, so nawa ma sai na miki magana, sannan yau za ki zo.
Inna lillahi.
To gashi wannan ta zo ita ta kawo, ta ce ita ta san dama ga abin da ya sa aka yi aure, kuma ta zo ta ja hankali, sannan ki ce na karkata a wurin. Wannan shirme ne. Cewa yaya wannan? Ni na ce mata, na ce kina ji ko? Ta ce eh. Na ce da yawa daga cikinmu irin kurakuran da muka yi kenan, sai mu ce muna jin kunya, muna jin kaza. Allah shi ne zamani, dole ka lura yaya yake. Hadisi ya zo a Ƙudisi, annabi yana, Allah yana cewa a cikin hadisi, yuzini ibn Adam yasubbu dahara wa ana daharu uqallibu al-laila wan nahar. Dan adam yana cutata. Ya rasu, annabi ya ce ya rasu, ya ce ya rabbal alamin, ya dan adam zai cuce ka ya rabbal alamin. Ya ce yasubbu dahara, yana zagin zamani, wa ana daharu, ni ne kuma zamani, uqallibu al-laila wan nahar, ni nake juya dare da rana. To in kin zo ga yarinya ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta sanya turare, ranar kwananta ta zo, mai gida ya shigo ya ji tana ƙanshi ta abin nan. To ke kuma kin zauna kin shiga kicin kin fito da ƙarni, kuma ranar kwananki.
Ayya, subhanallah.
Sa'an nan kuma ita ta zo ta yadda ta yi abincin da kyau, kuma ta yadda ta yi da sauri, kuma ta yadda yana zuwa ta ce sannu da zuwa, ta je ta ce mai sannu da zuwa, ya zo kanka ankara ta karɓi takalmin shi, ta karɓi abin nan ɗin shi, yana zama ta je ta kawo mishi ga ruwan sha ta ajiye mishi. To in ke kin ce wai wannan shirme ne, a'a zamani ne, kuma Allah ne zamani.
Na'am.
Me yasa ba za ki koya ma yarinyar ki ba?
Allah.
Ke me yasa ba za ki koya ba? Saboda haka muna gaya wa mata a wajen tafsiri amma sun haɗu cewa kar ki yadda fa wai ki ce ku da irin al'adarmu na jiya. Jiya al'adarmu, zan iya cewa ni na yi aure yau da aure na shekara 47. Na yi aure 1976. Daga 76 zuwa yau shekara 47 ne. Al'adarmu da muke yi jiya, shin ita ake yi yau? Ba ita wace.
Ba ita bace.
Waccan da na aura 1976, har aka yi auren ban taɓa taɓa hannunta ba. In taɓa hannunta haka, budurwata, baka isa ba, za a ce kai ɗan iska ne.
Haka ne akramakumullah, gaskiya.
An ka zo dole ta zauna a can ka zauna a nan.
Nesa nesa.
Haka ake yi, duk haka ake yi. To in yanzu ka zo yau aka ce to yanzu gashi, wace budurwa ce za ta tsaya a can kai ka tsaya a nan?
Sai ana ganin kamar abubuwan bai yi ba yanzu.
Bai ba ai tilas a zo, an yadda dai ba za a taɓa ta ba, an yadda duk wani abu da musulunci aje. To amma me ya zamani ya zo, za ki zo wajen saurayin ba za ki ɗan yi ado ba, ki yi kwalliya?
Na'am akramakumullah.
Bai ba. Kuma uwa ce za ta koya ma yarta.
Cewa dole fa ki ado, kuma in za ki je ga ɗan turare ki sa, in za ki je ga ɗan lalle ki yi, ba irin wannan mara kan gado zane-zane na hauka ba. Tilasta kwakwada faɗa.
Gashi malam yana ta mana darasi kuma lokacin ya fara.
To.
Kuma da tambayoyi.
To, bismillah, bismillah.
A gurguje, lokaci ya fara daga mana hannu. To, a cikin wannan lokaci da muke na azumi na Ramadan, akramakumullahu, akwai al'amura na kyauta da sadaka.
Kwarai.
Amma da zakka.
Kwarai.
To, wasu suna ganin kamar mata su ba sa fitar da zakka ko kuma su ba sai sun yi wannan kyauta da sadaka ba. Shi ko an ce akwai gwaba ya mata.
Akwai abubuwa da yawa da mata za su yi. Ai wallahi za ki iya gwada mai gidanki cewa mudu 2 da muke yi na geron nan na abin nan, da izininka mu ƙara kwata don ko 'yan almajirai ko makota mu san musu. Ita za ta iya cewa to muna gidan nan, makotanmu nan ba su da shi, ba su da abin nan, shinkafan nan da za mu dafa mudu 2 mu ɗan ƙara ko kwata don mu san musu wane. Ita da kanta za ta iya cewa to kaga gashi nan ka kawo ɗan kaji ko me yana ƙanshi, ko da yaran nan mu ba su ko da ɗan kaɗan 'ya'yan makota. Ita da kanta za ta ce to yanzu fa watan nan na azumi ne, kai yanzu gashi kawo mana atamfa ga kaza kaza, akwai tsohuwa wane da wane, ka yadda ko a zannuwa na in ba tsohuwa wance da tsohuwa wance, kuma ga 'ya'yan makota yaran mu duk kayan sallah, in ma ba za ka taimaki wancan yaran ba, mu dan tsinci masu kyau kyau mu dan mimmiƙa ma wancan yaran. Watan azumi ne, watan sadaka ne, watan jan hankali ne, wanda rahama ce. Kuma wallahi duk mata ne za su koya wa maza wannan abin nan. Kar ku yadda wai maza su ne da su yi. A'a, aljannan nan fa ba ta maza kaɗai ba ne, maza da mata ne. Kuma rayuwar nan haɗawa ake yi. In aka ce wai maza kaɗai da su yi, mata, shin da haka ake tun zamanin annabi? Magabata mata haka suka yi? Tilas ne mu dawo mu ce lokaci fa na duhu, fita daga cikin duhu ya zo, ta inda ga makarantu an buɗe, ga wa'azi an buɗe. Karki yadda ke a barki wai ke a ce ba za ki sadaka ba.
Allah ya saka da To, Allah ya saka da alheri.
Ba zai yi ba. To,
To, masu kallo da sauraron mu, lokaci baya wato abin nan jira. Gashi malam yana mana darussa kuma muna jin daɗi, ga lokaci kuma ya yi halinsa. Amma in Allah ya yarda, malam lokaci ya bashi saboda ayyuka da ke gabansa, tunda yana nan a gida zai mana tafsiri bi iznillah, in mun samu lokaci ko can wurinsa da yake tafsiri mu ɗauko, ko kuma ya sake dawowa. Yardar Allah, bi iznillahi za mu ci gaba kuma za a ci gaba da sauraron malumanmu daban-daban. Muna fata wannan darasi da shi profesa ya mana, muna fata Allah ya dora a mizani mana.
Thank you. Jazakumullah khair.
Da ka ba da wannan lokaci, muna fata Allah subhanahu wataala ya ba da lada.
Jazakum.
Tafsiri da za a karantar da mu, Allah ya taimake ku.
Amin.
A madadin wannan tasha ta Rishar TV mai albarka, ni da na gabatar da wannan ainihin wato shiri na barkanmu da shan ruwa, ina fata a sha ruwa lafiya. Kuma waɗanda suka sada ni da ku duka suna nan akan na'ura, irin su Alhaji Abubakar, su shi Alhaji Manu, duka ina cewa mu haɗa shiri na gaba cikin yardar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sha ruwa lafiya.